Zani, baya ba zani. Baya ba zani sai miyo tunawa, cuta mu gane ba mutuwa ba, mai kyautatawa juna masoya, dare da buri ba a rabe. Baya ba zani sai miyo tunawa, cuta mu gane ba mutuwa ba, mai kyautatawa juna masoya, dare da buri ba a rabe ba. Baya ba zani. Na jinjinawa duk wanda ke so da gaskiya ba da yaudara ba, abinda na yi waɗiyar da na so sabida ƙauna ba zan faɗi ba. Koman jikina duzan sadaukarwa wanda raina yake wa ƙauna, ke ce na so ba da yaudara ba. Ho, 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 ho. Ah. Kuka na shaho kewa tsakaji, dukan magauta na san suna ji. A kan ki hubi zan zage kwanji, saƙon ki kullum yana a ƙirji. Kushen magautan ki kin gaban ji, kiran ki kullum kawai nake ji.
Alan, kun ga wannan biredin? A da ₦100 ne. Amma a yanzu a yi na ₦500.
Yo, lamarin ƙasar na sai da addu'a.
To.
Idan baka manta ba, shekaru 4 zuwa 5 da suka wuce, idan muka zo 700 a gurin nan, har shayi da indomi muke siya ba.
To wannan magana da ke ta shekarun baya, da duka 700 da ke magana, da kwai, da indomi, da biredin nan, da shayin nan, duk ita hada. In zo in ci gaba da kasuwanci na.
Assalamu alaikum.
Amma alaikum salam.
A bani biredi.
To, na nawa?
Na 500.
To, adala. Yawwa, to gashi na gode.
To, na gode.
Allah ya ba sa. Adalla. Malam, kun ga mashan shayin ne? Ya aka yi?
In dai kana so mu ci gaba da zuwa rumfan nan sai shayi, to dole ka taka ma yarinyar nan burki.
Malam, saboda me zan hana ta zuwa? Kai ne ta kuka samu saɓani ba da ni ba. To saboda me zan ce kar ta zo? Kamar yadda ka zo kwastoma, ita ma kwastoma ce, na kasa ne don in sayar.
Wa ya gaya maka faɗa maka da ita? Kai baka da labarin abin da yake faruwa a cikin anguwan nan tamu?
Wallahi na ji dai kishi kishin. Wata ta kama wani yaro ɗan gidan Habu mai kananzir. Wannan magana ta bazu a garin nan.
An ɗan kwana biyu labarin duk ya baɗa gari. Saboda haka idan kana so kwastomomin ka su riƙa zuwa wannan rumfar taka, ya kamata ka hana ta zuwa.
Allah ya gyara sana'a.
Assalamu alaikum. Sadiq.
Wa alaikum salam. Awwal, ya an tashi lafiya?
Wallahi lafiya kalau. Ka gani ma ina shago yanzu ma shirin fita nake ma ka kira ni.
Awwal, wallahi akwai matsala fa.
To me ke faruwa?
Wallahi Hajiya ce ta ce min wai kar in ƙara zuwa wajen Sajida.
Ikon Allah, wani abu ne ya ƙara shiga tsakanin kai da ita ne?
Wallahi wani munafikin ne ya je ya faɗa wai wannan maganar nan ta mai kan.
Sadda wai kai daman tun da abin da ya faru baka sanar da su ba, a dole a samu matsala.
Kaga mai faruwa fa ta riga ta faru. Shi yasa daman na kirawo ka domin mu samu mafita.
Ok. To shikenan, kaga dai ni yanzu fita zan yi. Amma idan na je na dawo, kawai sai ka shigo sai mu ga ta yaya zan kullo a al'amuran ko?
To, shikenan ba damuwa. Sai an jima.
Ok, to na gode. Take care.
Ɗauki shayin ki sha.
Ke ba za ki sha ba ne?
Ba na jin yunwa. In an jima zan nemi abin da zan ci.
Shayin ba siga fa. Sigan ya ƙare ne?
To ɗaura sukarin zan yi a wuyana in ringa yawo da shi in dafa miki shayin da sukari?
Ki yi haƙuri, ban san ranki ya ɓaci ba.
Sajida, anya ina ganin ba ɗaukar ki zan yi mu bar garin nan ba, mu je mu canja wani garin mu je mu rayu. Tun kafin baƙin ciki da ɓacin rai ya cin mana.
Umma, ki yi haƙuri. Komai ya zafi maganinsa Allah.
Tabbas haka ne maganar ki, amma haƙuri na ba zai kai har zuwa wannan lokacin ba da za mu zo mu rayu a cikin wannan yanayi. Kowa ya guje mu. Sannan rabansa da ya shigo cikin gidanmu, komai namu ya ƙare. Abincin da za mu ci.
Ni mama, kawai abin da nake gani, me zai hana mu koma sana'ar mu ta da? Dama dogaro da wani mutum dan ba Allah ba kuskure ne.
Haba Sajida, babu wanda zai kuma zuwa ya shiga cikin rayuwarmu har ya sai abincin da muka dafa. In dai ba Allah ne ya fitar da mu daga wannan mummunar kalmar da aka jefe mu ba.
Yanzu kenan shawarar da za mu ɗauka kenan.
Ina ga haka ne, ba mu da zaɓin da ya wuce wannan. Amma
Ya kike?
Lafiya ƙalau.
Ya mutanen gidan?
Lafiya ƙalau. Ce ko dai lafiya?
Da mun zo ne batun magana kawai Sajida.
Ok, na gane. Me ya faru?
Kina jina Murja? Muna jin maganganu suna yawo a unguwa cewar Sajida da mahaifiyarta dukansu mayu ne. So, kuma a sanin da muka yi, Sajida ba ta da wata gamsasshiyar ƙawa shaƙiƙiya da ta wuce ki. So mun tabbatar a gurinki za mu samu abun gaskiya ne ko kuma akasin haka.
Gaskiya ne maganar da ka faɗa. Kaf garin nan Sajida ba ta da ƙawa kamar ni, domin tare muka taso. Don mafi yawancin ranaku ma bacci ne yake raba mu da ita, don makarantar mu ɗaya. A gaskiya sani na da su dai, ni ban taɓa jin wani abu makamancin haka a dangane da su ba. Sai dai ka san ɗan adam tara yake bai cika goma ba. Ko wataƙila sun sirranta abin ne, shi yasa har ya zuwa yanzu ba wanda ya sani.
Yanzu dai kina nufin cewa duk wannan maganganun da ake yi ba gaskiya ba ne, ba su da wannan cuta ta maita?
Eh, gaskiyar abin da na sani kenan na faɗa muku.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Abu gida ka ƙaraso?
Wallahi na ƙaraso. A kaga wallahi daɗi ne ma ya min waya. Kuma ya ce lalle lalle yau yake so in tafi. Saboda akwai yiwuwar muna da baƙi a ma'aikatar mu za su zo, kuma in dai su dokar su ce idan har suka zo ba su ganka kana kan aiki ba, to gaskiya za ka iya samun matsala.
Gaskiya ne. Ya kamata kuma ni a gani na koma ba don baƙi ba ko saboda mutum ya dinga cin halalinsa. Ai ya kamata a ce kowace rana ya halarci ofis don ya tabbatar ya ci halak akan aikinsa.
Wannan haka yake. Wallahi to mu dai da muke ta ƙoƙari wajen ganin cewar mun ci halak ɗinmu, Allah Ubangiji ya ci gaba da dafa mana. Amma dai da yawan mutanenmu, ma'aikatanmu, wallahi za ka samu ba halak ɗin suke ci ba, domin mutum wai sai ga ya je ya kwanta a gida kawai sai ƙarshen wata sai dai ta cin Allah yana faɗo mai cikin wayarsa, kuma shi nan yana jin cewar kamar halak ɗinsa yake ci.
Shi yasa kake gani addini ya zama da abubuwa mataki-mataki, don kaga abun ƙi za ka iya hanawa da hannunka ko kuma da zuciyarka.
To sai mun ji tsoron Allah gaskiya.
Eh, amma kyakkyawan fata da shi ne mutum ya abin da ya kamata ya ci haƙƙi.
Ya dai?
Sajida ce take.
To ka ɗaga mana ko?
Kai? Kana so bakin Umma ya kama ni ne kuma?
Malam, ba fa ɗaga za ka yi kuma kana soya kare ita ba. Yawwa, ɗaga za ka yi ka gaya mata da kai kun yanke alaƙar da ke tsakaninku. Kaga hakan? Ka bi umarnin abban da umma.
Ko ba ka ba?
Kaga ta katse ma waya.
Okay.
A'a. Wai kike ta kira ne a waya tun ɗazu bai ɗauka ba? Idan ma Murja kike kira, da za ki daina kiranta da yafi miki. Kin san dai ba za ta sake tako ƙafarta cikin gidan nan ba ko?
Ma ba Murja nake kira ba, yayi Musaddiq nake kira tun ɗazu bai ɗaga wayana ba. Ina so in tambaye shi lafiya. Baya ɗaga wayana sannan kuma bai zo ba.
Ke yanzu a tunaninki kina zai kuma tako ƙafarsa ya zo ƙofar gidanmu? Ba abin da zan baki shawara, ki cire shi a cikin ranki, ki sake sabuwar rayuwa, shi zai fi miki alkhairi.
Mama, yau da kanki kike cewa na cire Musaddiq daga cikin rayuwata?
Aiki yarinya ce, ba za ki gane haka me take nufi ba. Ina ga sai a hankali za ki gane me nake nufi.
Hello? Sajida, kina ji na? Dan Allah daga yau ƙara kiran waya. Ki fita a rayuwata kamar yadda ni ma na fita a rayuwarki. Yawwa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na shiga uku.
A'a, a'a, subhanallah. Sajida, me ya faru?
Mama, yanzu na hango abin da yake faɗa min akan Musaddiq.
Ya aka yi?
Kira na yi yanzu. Ya ce da ya yanke duk wata alaƙa tsakanina da shi.
Zuwaira.
Ko kwana biyu me ke damun ka? Kwana biyu ina ganin ka cikin tunani. Ko me ai ya kamata hankalinka ya kwanta. Tunda dai Allah ya ba yaron mu lafiya.
Zuwaira, ba wannan matsalar ba ce. Zuwaira, akwai matsalar da ke damuna wanda bacci ma mai daɗi ba na samu ina yi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ina a mazaunin matarka? Har ba ka iya bacci kuma ban sani ba? Wannan wata irin matsala ce haka?
Zuwaira, ba kowace irin matsala ce kake gaya wa makusancinka ba, don gudun shi ma kar ya faɗa cikin hali irin wanda kake ciki.
Baban Zirƙalin, ni fa matarka ce. Tare muke kwana, muke tashi tare. Ya kamata duk wani damuwa naka in sani. Dan Allah, ka gaya min abin da ke faruwa ko hankali na zai kwanta.
Zuwaira, ki yi haƙuri, ba zan iya faɗa miki komai ba a yanzu, amma na miki alƙawari insha Allahu nan ba da jimawa ba za ki ji kuma menene.
Allah ji da mu alkhairi.
Yanzu zai samu mai ruwa in wanke hannu na ci abinci ne, na ga abincin ya fara bushewa.
A duk ayyuka da zan yi. Idan ka maka zan ko kuma a je a kuma ɗindamawa.
To.
Kai, masha Allah. Alhamdulillah mai gida, ba abin da zan ce sai dai in ce na gode, Allah ya ƙara sutura. Allah ya yauƙaƙa nema.
Shi dan wannan abu da aka yi ai haƙƙi ne. Wajibi ne mutum ya wadata iyalinsa da wannan abu, ko sun sani ko ba su sani ba. Idan da shi a bari, idan babu a haƙura. Shi yasa zaki ga wani sa'in idan an fita, in dai mai imani ya san amana da aka bai, to shi ga ya ɗan taho da wani abu ma ya kawo yara, ko da ba yaran ita ya kawo mata.
Gaskiya ne.
To jin daɗin wani shine idan ta tuna baya sai ta yi haƙuri idan babu wata ran.
Shi yasa duk ran da aka ce babu, to na san babu. Shi yasa sai a yi haƙuri kuma sai a san dabarun da za a yi.
Ai ba abin da zan ci, ni ma sai godiya. Allah ya albarka. Zan fita yanzu.
Yawwa, dama ina so in maka wata magana game da Ladi.
Ladi, Ladi tamu ne?
A gaskiyar magana suna cikin wani irin mawuyacin hali da suke neman taimako da namu da na al'umma baki ɗaya.
Me faru?
Kaga dai yanzu an kawwame su, ba wanda yake hurɗa da su. Hurɗa cinikayya da hurɗa duk wani abu da ka sani, maƙwabta da sauran mutane da suke tare da su yanzu duk gaba ɗaya sun ƙi su fa. Yanzu rayuwa suke ta kaɗaici malam, gwanin tausayi.
Gaskiya ne. Ai su kin san mutane kullum rigimar su abin da suka tara aka yi suka yi ba sa bincike.
Shi sa dole haka ta faru. Amma yanzu abin da za a yi, zan yi tafiya gobe, idan na dawo sai in ga yadda za a yi. In Allah da Allah zai warware.
Gaskiya kan ya kamata. Allah ya amince.
Eh, sai na dawo.
To madalla.
Madalla.
To Allah ya tsare.
To madalla.
Yawwa. Allah ya kiyaye. A'a. Masha Allah. Bari in duba ne kuma in ga.
Ni fa gaskiya abokina ba zan ci gaba da tsayawa a nan gurin ba. Magana ta Allah, ni ba zan iya ci gaba da tsayawa nan gurin ba. Saboda fatin nan ba mu san lokacin da za a yi ba, gashi fati layi yayi yawa. Karan tafi, ka san kuma ina da abubuwan da nake da su da zan yi.
Yanzu abin da zai faru ba matsala, ka hauna fi ka tafi. Ka fahimta ko? Idan layi ya zo kuma aka face, to sai mu haɗu da kai. In na zo da wuri sai mu haɗu a gida. Amma kai ka tafi mu sallama ba da Allah.
A haba, da Allah ka daina wannan magana. Ya za in tafi mai sallama ba? Ni ma yanzu saboda ka san na gunsa abubuwa a ciki na ne, maganganu in ba fesar da su ne ba. Wallahi ji zan uwa zan mutu.
To ai na san ka da gaggawa ne, da Allah dai ka jira mu sallama kafin ka wuce.
A kaka damu nan Allah, insha Allah. Bari in tsallaka sai in samu abun hawa. Eh. Okay.
Awal. Wallahi tallahi ni a tunanina yadda na tsara wa rayuwata, wallahi ban taɓa tunanin cewa zan rabu da Sajida war haka ba. Na tsara rayuwata ne akan ina so in ci gaba da rayuwa da Sajida har abada.
Haƙuri shi ya kamace ka yanzu abokina. Musaddiq, ka sani duk duniya ba wani abu mutum da ya fi so fiye da iyayensa. Kwata-kwata Umma ba za ta taɓa yanke wannan hukuncin ba ta da cikakkiyar hujja ba. Saboda kullum burinta ta ga cikin farin ciki, ba kai kaɗai ba ma, hatta ni da nake abokinka.
To amma wai wani munafikin ne ma ya je ya kai wa Hajiya wannan labarin?
Ba ku wani fa abu a ƙasa. Duk duniya ba wani abu da mutum ya fi so fiye da iyayensa.
Haka ne Awal, ni yanzu babban abin da yake damuna, wallahi ban san yaya Sajida take ciki ba, ban san a wani hali take ciki ba, sakamakon irin abin da ta ji a kunnuwanta. Wallahi abin gaba ɗaya ya ɗaure min kai Allah.
Malam, Allah ya kamata ka farga, ka gane matsayinka a gurin wannan yarinyar. Babu wani hali da ta shiga, ita hakan ma fa ya fi mata daɗi. Dan ta fi son wancan akan ka wallahi.
Kai, wai kai ka san abin da kake faɗa ma kuwa Awal? Sajida ce fa.
Haka ne mana, kai fa da kanka ka zo har shagon nan kake gaya min ka jiyo mahaifiyar yarinyar nan da ita suna magana akan cewar ita yarinyar ta fi son wancan akan ka. Saboda haka idan zaka cire santa a cikin zuciyarka gwara ma fa ka cire malam. In kuma zaka ci gaba sara karancewar sai ka ci gaba ai.
Da Allah ta kake. Kar ki zo. Ki saki ki ƙaraso.
Kamar ya ba sai na ƙaraso ba, sai ka ce wata za ta harbe ka da bindiga.
To ai ƙara bindiga ma da ki. Ƙara bindiga da ki. Na zo ne in shaida miki cewa na samu labari. Komai ya zo kunne na. Ashe dama duk wannan kyan naki, kyan ɗan maciji ne. Zuciyar ba ta da kyau. To bari ki ji. Wallahi daga yau babu ni babu ki.
Baya ba zani, baya ba zani. Baya ba zani sai miyo tunawa, cuta mu gane ba mutuwa ba, mai kyautatawa juna masoya, dare da buri ba a rabe. Baya ba zani sai miyo tunawa, cuta mu gane ba mutuwa ba, mai kyautatawa juna masoya, dare da buri ba a rabe ba. Baya ba zani. Na jinjinawa duk wanda ke so da gaskiya ba da yaudara ba, abinda na yi waɗiyar da na so sabida ƙauna ba zan faɗi ba. Koman jikina duzan sadaukarwa wanda raina yake wa ƙauna, ke ce na so ba da yaudara ba.
Dan ba zai yiwu in auri baƙar kura da za ta zo ta cinye min dangina da ni kaina baki ɗaya ba.
Don Allah Mudassir, ka tsaya ka saurare ni.
Bana buƙatar jin komai, bana buƙatar jin komai daga gare ki. Wallahi saboda ba zai yiwu in auri baƙar kurar da za ta zo ta cinye dangina da ma ni kaina baki ɗaya ba.
Mudassir, don Allah.
In kika saki ki ƙaraso da nake, wallahi wallahi na lahira.
Mudassir, Mudassir, don Allah.